أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu sauraron waɗannan shirye-shirye da Markazin Tarbiyyar Islami take gabatarwa, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala a gare mu tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sannan ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ina muku sallama da sallamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana alkhairai da ita a duniya. Muna fatan kuma muna daga cikin waɗanda suke cikin waɗanda za su samu alkhairanta a lahira, wato su dinga yin ta a junansu, 'yan aljanna kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani a yau, insha Allah shirin Ina Mai Son Gyara shi zai zo muku daga wannan tasha mai albarka. Shiri ne kamar yadda ya gabata, wato wanda yake kira, yake lalibe, yake nema, yake fatan ya haɗu da mai son gyara saboda mu haɗu. Allah ya taimake mu mu gyara abubuwan da suka lalace a cikin rayuwarmu su zama daidai, mu dawo da alaƙar mu, mu ƙulla alaƙa kyakkyawa tsakaninmu da mahaliccinmu, mu rayu a cikin salama, mu mutu muna masu imani da Allah subhanahu wa ta'ala, mu je mu riski alkhairan da ba su da iyaka, ba a iya ƙayyade su, ba a iya ƙirga su. Allah ya sa. To da haka duka mai son gyara, wannan shiri yana matuƙar neman sa, yana matuƙar buƙatarsa, yana matuƙar ƙaunar ya haɗu da shi, dukkanin mai son gyara. Kuma na san cewar insha Allah duk masu sauraron sa, in Allah ya yarda, burinsu gyara. To mai son gyara, karkaɗe kunnenka. Abinda wannan shiri zai daɗa jaddadawa, zai daɗa ƙarfafawa, zai daɗa maimaitawa shine kulawa da tarbiyyar yaranmu. Kulawa da tarbiyyar yaranmu, 'yan uwa. Subhanallah. Abubuwan da suka wuce sun riga sun wuce. Ma'ana waɗanda suka yi rayuwa a baya, ko da a ce irin an samu waɗanda ba su san tarbiyya ba, ba su kula da tarbiyya ba, ba su nemi sanin yaya tarbiyya take ba, don haka ba su ba wa 'ya'yansu exactly tarbiyyar da musulunci ya ce su ba su ba. To amma za mu ga cewar fitintinin da suka haɗu da su ba su da yawa. Menene dalili? Dalili shine a zamanin da society a cikin lafiya yake zaune. Idan ma wannan gida ba su kula da tarbiyyar 'ya'yansu ba, za a samu cewar wancan gidan suna kulawa da tarbiyyar yaransu. Don haka mai wancan gidan ba zai bar 'yan wannan gidan da ba sa kula da tarbiyyarsu ba su sake. Yadda yake kwaɓar yaran shi, shi ma zai kwaɓo su, ma sai ya kwaɓe su. Wato society tana taka rawar gani wurin mai tarbiyyantar da al'umma, kamar yadda dama nau'ikan tarbiyya haka ne. Responsibilities na tarbiyya yana kan hukuma, yana kan society, sannan uwa uba kuma yana kan mahaifi da mahaifiya da makaranta.
Waɗannan ɓangarorin kowanne alhakin tarbiyya yana kan shi. To yanzu idan muka duba muka gani iyaye, za mu ga cewar da dama mafiya yawa, aksar majority, mutum zai yi aure da shi da wadda ya aura ba su taɓa tunani su karanta wani abu wanda ya shafi tarbiyya ba, ba su taɓa ba. Kawai suna ɗauke su yi aure. Bayan sun yi aure kuma before a yi aure ba wani buri irin a cikin zuciya mafi yawa, irin ba wani buri a cikin zuciya wanda zaka samu ana cewa ai insha Allahu ina da buri idan Allah ya bani ɗa ko ‘ya in saka su akan alkhairi, su tarbiyyanta, su zama kaza, su zama kaza. Babu ɓangaren alkhairi ba, babu. Sai dai kawai yawanci ma a yi burin a haifi yara kyawawa, a sa su a makaranta, makaranta kaza nake so ‘ya'yana su yi in na haife su, kaza nake so su zama, haka ne. Wato babu wata niyya alkhairi da ake ajiye wa ɗa kafin ya zo, babu ita. Don me? Yawanci mutane ba sa so su san kansu, balanta za su san abin da zai amfana da su. To iyaye tun kafin su yi aure tarbiyya ba ta gabansu, ba su ma santa ba, ba su ma yi tunaninta ba. Kuma da zarar aure Allah subhanahu wa ta'ala sai ba da ƙaruwa. Yana ba da ƙaruwan nan kawai abin da za a kula da yaro a kiwata shi kamar yadda ake kiwata mai dabba. Yaya ake kiwata dabba? A kiyaye abincinta da shanta da komanta saboda ta ɓulɓul ta yi tsada. To shi kuma yaro ana yi masa wannan saboda ya kyan gani, a yi sha'awar shi, a ce kai iyayen shi sun gama a haɗu da shi, ai wani yaro ɗan gata ne, ahun ɗan madara ne haka. To wannan shine yawanci tunanin iyaye. To iyayen da suka zama haka, su karan kansu sun ba su nemi gyara a karan kansu ba, sun zo kuma sun ƙaru, ba su san yadda za su yi su gyara wanda aka ba su ba. To yawanci haka ake samu a gidaje. Waɗanda suke da niyya alkhairin suke tashi tsaye su yi wa 'ya'yansu gatan tarbiyya addinin musulunci kaɗan ne a cikinmu, kaɗan ne. To bayan wannan kun ga iyaye kenan babu gida. Yaro yana kai shekarun makaranta. Me shekarun makaranta? Yawanci shekara 2.5 idan uwa tana aiki zaka ga ta kai yaronta, saboda a rainan mata shi kafin ya fara magana ma wata uwa take kaiwa saboda aiki. Idan kuma ba ma'aikaciya ba ce, yawanci yaro yana kaiwa shekara 3 an sa shi a makaranta, ko kuma shekara 3.5 zuwa 4. To a wannan lokaci, lokaci ne wanda iyaye suke aikin su tuƙuru, lokaci ne na musamman ga yaro. To sai zamana cewar yaro an kai shi wurin waɗanda za su lalatar da shi. Saboda yanzu makaranta illa man rahimallah ba maganan wai su ba da tarbiyya ba ne, a'a, magana ce ta su business da 'ya'yan mutane. Shikenan. Kun ji biyu, babu gida babu makaranta. Gwamnati fa, gwamnati bata san ma wasu wane ne al'ummata ba. Lokacin da take san, lokacin da ta san su, lokacin da take so ta mulke su. Bayan ta mulke su ta ma manta ma mutane take wa take shugabanta ko suwaye, ta manta. Kun ji uku, babu. Society ba, society yanzu an riga an zama ƙiyayya ta shiga cikin juna, ta cika cikin zukatan juna. Maƙoci baya son maƙocinsa, maƙoci yana Allah Allah, yana ta fatan ya ga menene aibu a tattare da 'ya'yan maƙoci saboda ya zauna yi da su, ya shiga gida ya magana su haka. Wancan idan aka yi wa ɗansa magana ya yi faɗa da maƙoci akan cewar an yi wa yaronsa shari, an me ba a son yaronsa, an lalata masa yaro da baki. Society baya aikinsa. Saboda me? Saboda rashin sanin shari'ar Allah. To duka inda ake buƙatar a samu tarbiyya yanzu, subhanallahi, irin babu shi, babu, an rufe ƙofofin, ƙalilan ne ake iya samu. To idan ya zamana haka, ashe kenan yanzu iyaye da suke son su yi wa 'ya'yansu tarbiyya, masu son gyara, masu son gyara, ashe suna da aiki, jan aiki a gabansu, saboda aiki ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mana, kuma sannan ba mu da wasu mataimaka waɗanda za su taimaka mana. Bayan a cikin fadala da alkhairi na Allah ya tsara a shari'ar mu cewar Shugaba shi mai kiwo ne, an bashi kiwo. Haka kuma ya tsara a cikin society. Annabi alaihi salatu wasallam yake ce mana, man ra'a minkum munkar falyughayyir bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisani, wa in lam yastati fa bi qalbi. Ya faɗa mana mataki uku wanda mutum zai iya tarbiyyantar da al'umma, ya iya wa'azi. Idan mutum ya ga abu mara kyau, abinda Allah baya so aka aikata shi, idan yana da iko ya hana wannan abin, ya canja shi ya dawo na alkhairi, ya canja ya hana a yi shi da hannunsa. Wannan kuma mahaifi yana da iko, mahaifiya tana da iko, shugaba suna da iko, makaranta tana da iko, duka. A society ne ba kowa yake da wannan ikon ba, saboda kar fitina ta je ta faru. To idan ba haka ba, Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa fabilisani, mutum sai nasiha da baki. Society tana da ikon te wannan. Zaka kirawo dan wani, ka kirawo dan makocinka, ka kirawo abokin ɗanka, ka faɗa masa cewar wannan abu babu kyau, ya bari ya daina. Ka faɗa masa illarsa. Idan kana da masaniya akan cewar abin da ya faru ga waɗanda suka yi a baya, faɗa masa tarihi ne, saboda ne ba tare da ambaton sunan suwaye ba. Faɗa masa saboda ya tsorata, domin idan ya ci gaba da aikatawa, shi ma za a zo a yi tarihinsa kamar yadda aka yi tarihin baya. Wannan shine kamar misali irin haka strategies na tarbiyya. To fa bilisani, wannan shine da baki. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wa in lam yastati, in mutum kuma ba zai iya ba, fa bi qalbi, ya ki a zuciyarsa. Kun ga kenan duk wanda ya ki wani aiki mummuna, to shi kuma ba zai je ya aikata ba. Allahu akbar. Musuluncin mu ya kai matuƙa wajen ƙayi. Idan ka ga barna, ka hana da hannu. In ba za ka iya, ka hana da ikonka. In ba za ka iya ba, ka yi nasiha da baki, bil hikima wal mau'izatil hasana, kyakkyawan lafazi. In ba za ka iya ba, to ka ƙi abin a cikin zuciyarka. Wa zalika adhaful iman. Wannan shine ƙarshe a hadisin da Ibn Mas'ud ya kawo cewar in mutum babu wani ala, babu ko ƙwayar zarra na imani ga mutumin da ya wuce waɗannan matakan, bai ji wani abu a cikin zuciyarsa na babu daɗi ba game da saɓon Allah. Mutumin da ya ga abu ba ya kasa da hannu, wannan an ban mashi tunda ya kasa. Ya kasa da baki, wannan babu komai. Ya kuma ƙi, bai ji kuma yana ƙin wannan abun a zuciya ba, to duk mutumin da ya yi haka bai ƙi abin a zuciyar shi ba, babu alaman ƙwayar zarra na imani a zuciyarsa. Abin da nake so mu fahimta masu son gyara shi ne, wannan yanzu rayuwar da muke ciki kusan duka wannan abin da na faɗa zero ne. Babu komai, babu a gida, babu a makaranta, babu a society, babu a gwamnati, babu a hukuma. Haka ne. To idan ya zama da cewar mun kai wannan ƙadamin kuma mun shiga cikin wannan condition ɗin, ashe kenan babu abin da ya kamata mutum kuma wanda ya gane yake son gyara, abin da ya kamace shi maza maza ya koma ga Allah, komawa ta gaskiya, ya kiyaye tarbiyya ta 'ya'yansa, musamman a wannan zamanin da muke gani. Kuna dai jin abin da yake faruwa yau da gobe, kullum kullum abu sabo. Tarbiyya tana taɓarɓarewa. Duk irin tarbiyyarka akwai inda za a ruguza maka tarbiyya. To saboda haka duk mai son gyara, ina so na faɗi wasu abubuwa ya kula da waɗannan. In yana cikinsu to ya bari. Mai son gyara baya yin waɗannan mu'amala. Na farko ‘yan uwa, duk mutumin da ya ajiye wa ‘ya'yansa TV a gida saboda ya gatanta su, ko in ce iyalai ma, ba wai ‘ya'ya kawai ba, saboda tarbiyyar da ‘ya'ya ne da iyalai, kamar hadisin da na kawo a baya, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati wa rajulu ra'in fi ahli baiti. Da matar da 'ya'yan duka kai za ka yi kiwo, ita kuma matar wal mar'atu ra'iya fi baiti ba'liha. Saboda haka ita ma mai kiwo ce a gidan mijinta, mai kiwon 'ya'yanta ne. Saboda haka wajibi dukkaninmu, duk mutumin da ya sa wa iyalinsa TV, idan ya sa musu TV saboda wai su nishaɗi, saboda ya faranta musu rai, Saboda a ƙawata gida, saboda kada su zauna lonely. To abin da nake shawarta, ko kuma abin da ya zama wajibi a gare mu gaba ɗaya, in mun san cewar duk wanda ya san a tashoshin da ake gani a gidansa akwai tashoshi waɗanda suka saɓa wa tarbiyya, to kowa yi wa kansa gata, yana gama jin maganan nan ya je ya disconnecting ɗin duka tashoshin nan. In mutum yana son kansa da arziki, mai gyara baya shigo da ɓarna cikin gidansa. Mai gyara baya ɓarna, sai dai idan ba gyaran bane. In mutum ya san da TV a gidan shi akwai tashoshin da ake gani waɗanda suka saɓa wa tarbiyya, walau da Hausa ake yin su, walau da Turanci ake yin su, walau da wani yare ake yin su, wanda ko da ba a fahimtar yaren, ai za a ga irin me, za a ga irin activities, movement ɗin da ake yi a cikin abubuwan da ake yi, to ya ji tsoron Allah. In gyara mutum yake so da gaske, ya cire waɗannan tashoshi, ya bar waɗanda daga ambatan Allah sai activities ɗin da za su taimaki mutum, ga nishaɗi, ga ilimi, sannan kuma ga me, ga kuma ya zama cewar ga neman ga samun lada. Wannan shi ya kamata ga mai son gyara, ko ya zama wajibi ba kamata ba. Na biyu, ‘yan uwa, duk wanda ya san yaransa ya mallaka masa waya, ba wa ɗa waya, ‘yan uwa, al'amari ne babba. Ba wa ɗa waya, ‘yan uwa, al'amari ne babba, musamman a wannan rayuwar da muke ciki. Ni ina ba wa iyaye shawara, duk abin da zai faru da hannunsu kar su ba wa 'ya'yansu waya. Ni magana ta gaskiya, saboda ban san me mutum zai ce wa Allah ba. Ko me za a yi, Allah ya sani ban taɓa ba wa yara na waya ba. Mutum bai san me zai ce wa Allah ba. Ka san waya, na san waya, kin san waya. Subhanallah, mutum da ya zai buɗe kawai sai ya ga wani abu daban, yayi yayi ya skipping ɗin abin nan, subhanallah, sai ya kai 4 second sai ka kau da kanka. Akwai lokacin da ne wata waya na fara ganin wannan abin, na ji tsoro, na dinga tunani a zuciyata, ban san haka kowa yake gani ba. Na ce ko wani saɓo na yi, ina buɗe wayata, ina buɗe data, kawai sai in ga wata fitina, na rasa ya zan in skipping, dole sai 4 seconds. Sai da na gaji sai nake faɗa, na ce menene yake faruwa? Sai ka ce wai ashe haka ake yi. To lokacin sai nake tunani, na ce to yanzu idan yanzu kamar misali tana hannun yanzu yaro, zai yi skipping ɗin shi? Zai yi? To don me za ka zama sanadiyyar gurɓata abin da yake shine jarinka? Wai gata. Yanzu wata fitina da muke ciki, ya Rab, Allah kai mana tsari da ita. Yaro yana gama me? Yana gama primary, kuma primary din ma ba akan ka'ida ake wannan ba. Kafin shi, from before 12 years yara sun gama primary. Ka'idar tsarin tarbiyya in za a bi ta, in aka yi azarbaɓi akwai problem. Kamar yadda last week na faɗa, ko a education akwai tsari. To saboda haka yaro yana gama primary, saboda me? Ana shiga JS1, shikenan gatan da iyaye za su yi mai sai a haɗa mishi da waya. Babban waya ba, Android. Sai a haɗa mishi da shi. Sai ce a'a, to ya za a yi, zamani ne. Wallahi idan uba yi aikinsa, uwa ta yi aikinta, wallahi la'azimu Allah zai ba wa iyaye iko akan 'ya'yansu. Allah zai ba wa iyaye ƙarfi akan 'ya'yansu. Allah zai sallafa iyaye akan 'ya'yansu, wallahi al'azimu ba za su gagare su ba. Idan ka ga shiririta, to ka tabbatar daga uwa ne ko daga uba ne ko kuma daga iyayen duka biyu ne. Saboda ina faɗa ina daɗa maimaitawa, duk irin ƙoƙarin mahaifiya da yin tarbiyyarta, in dai mahaifi bai taya ta ba, wallahi ba za a ga daidai ba.
Ko uwa waliya ce akan tarbiyya, mahaifi yana nan yana raye da ran shi, bai ta samu bai taimaka mata ba, wallahi ba za a ga yadda ake so irin tarbiyya complete na ba za a gani ba. Haka duk irin tsarin uba da alkhairinsa da salahar shi, yana son yi tarbiyya, idan uwa bata ba shi haɗin kai ba, ba ta yi, ba za a ga daidai ba. Zai zama ciwon duk mai hankali idan ya ga yaran zai ga haka fashali, zai ga cewar ba ɓatanci, amma ba a samu abin da ake so ba. Wani lokacin ma idan shaiɗaniyar uwa ce za ta yi rinjaye, yaran sai sun zama shaiɗanu. Dole sai an bi shari'a, sai uba yi aikin shi, uwa ta yi aikin shi, aikinta, in suka haɗu. Ai dan haka tun farko ake son a haɗa, ai haɗuwar tun farko kafin ai aure ake so ai haɗuwar ta daidai. Ba wai sai an yi aure an samu 'ya'yan ba za a haɗa kai ba, zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Idan ya zama na cewar subhanallah iyaye ba su haɗu ba, yara ba za a taɓa samun daidaituwarsu ba. Sai dai a samu irin kamar mahaifi mutumin kirki ya iya bakin ƙoƙarinsa, sai kaga alama, amma fa ba gaba ɗaya ba. Mahaifiya mutum ne kirki ta yi iya bakin ƙoƙarinta, sai kaga alama. Wannan shi ne problem da yake faruwa. Idan bakin iyaye bai haɗu ba, mahaifi akwai abin da zai umarci 'ya'yansa daban, haka mahaifiya ma akwai abin da za ta umarci 'ya'yanta. To abin da malaman tarbiyya suka ce, wannan abin da yake kawo gaba ɗaya abin ba za su ɗauka ba, duk ba za su ɗauke shi, sai su kasa ɗauka, kuma sai a jefa su a cikin wata irin yanayin rayuwa da tunane-tunane. Sau tari 'ya'yan mutanen kirki wanda iyayensu maza mutanen kirki ne, amma ba su ci sa'a uwa ba, duk abin da mahaifinsu ya shirya ya tsara, idan ya fita rusa shi ake yi. Sau tari mutane suna wasa da me, suna wasa da al'amari, wallahi azima al'amarin lalacewar yara, suna wasa matuƙa da gaske. Last week wata baiwa Allah take min maganar wasu yara sun lalace 'yan gida ɗaya. Na farkon su shaye-shaye ke yi. Na biyu gashi an musu wahalar makaranta, kamar yadda nake faɗa, sun ci kuɗi, sun ci boko, amma ba su yi ma bokon ba, dukkan yaudarar iyayensu suka yi. Na biyu ya ci kuɗi a matsayin boko, hatta university da aka kai shi ashe ba yi yake ba, saboda an kai shi ta wani wuri na nesa, ashe kawai gararin shi yake. Aka dawo da shi saboda su ba su da wasa wannan university din, aka dawo da shi aka sanja masa wata makaranta high institution, ya kuma yin wannan. Babu. Gashi shekarun shi at least tana shekara 25 na biyun kenan. Abubuwa daban-daban. Daga cikin abin da yake abun mamaki, duk inda ya je gidan 'yan uwan shi, maybe suna da hali, duk wayar da ya samu sai zama cewar sai ya haddace dukkanin lambobin manya-manya a cikin wannan wayar. Ga hadda, ga ƙwaƙwalwa, amma ba zai karatu ba saboda babu tarbiyya. Idan ya haddace sai ya bi su ɗaya bayan ɗaya. Shi kuma haka haka haka, shi kuma siffar samfur ɗin kuma ha'incin shi yake. To subhanallahi, banda su kuma akwai mata biyu su ma sun yi aure, kowannen ta ba ta zaman lafiya da mai gidanta saboda rashin tarbiyya, cin zarafi, cin mutunci, bayan an aure ta a kamala a mutunci. To yanzu irin wannan ya iyaye za su yi? Mahaifi ya fita daga hayyacin shi, mahaifiya ta fita daga ta rasa yadda, sai maganganu mara irin na tausayi bayan an bar karya turan tubani. Yanzu duk fatawar da mutum yake nema, waye zai iya masa fatawan? Me za a iya ma mutum? Abu ya yi riga ya lalace. Da haka Allah subhanahu ta'ala yi mana gata. Shekarun da ake samun riba wurin yaro, kamar yadda malaman tarbiyya suka ce, from haihuwarsa to 7 years, wannan shine shekarun da ake gina foundation na tarbiyya. After 7 years kuma sai dai a dinga gini, a dinga gini, a dinga gini. Wallahi in aka yi missing ɗin waɗannan abubuwan, yaro ya fara hooking Ba wanda ba ka da wani injiniya ɗin da zai gyara shi, wallahi babu. Babu. Ballantana mutum ma bai san ma ta hanyar da zai tarbiyya ba, saboda ba ma so mu sani. Yanzu littafi ne za a ce in gwa karanta littafi na tarbiyya, wallahi mutum ba zai iya karanta ba. Akwai baiwa Allah da ta shiga cikin tsanani na yaronta, ta rasa yadda za ta yi, har wata magana ta faɗa, wai ko ta kai shi wurin malami ya mashi adda. Na ce me ya na ce ta dan me? Na ce ga bakinta, bakinta shine mafi alkhairin baki. Sai na nuna mata littafin tarbiyya, je ki karanta. Da bayan da ta dawo, kin karanta? Eh, na dai fara, ai abin sai a hankali. Ba da gaske iyaye suke yi ba. In mutum da gaske yake zai yi aiki da gaske. To ƴan uwa, muna magana akan waya. Duk wanda ya san ya ba wa ‘'ya'yansa waya, ya sani cewa, ya sani, ya sani, ya san cewar me suke da ita. In mutum ya ga zai iya amsa tambayar Allah ya ba ɗan shi waya, ni dai ban ba da umarni ba. Idan ya ba ɗan shi waya, to ya dinga binkita me yake yi da ita lailan wa naharan. Akwai ‘ya'yan da idan dare ya yi suka shiga ɗakin su, ba su da abin da suke kallo banda fina-finan batsa. To me kake tunani? Me kake tunani game da halittar da Allah ya halitta, ya halitta wa ɗan adam saboda wata hikima, ita ce sha'awa. Allah ya halicce ta saboda wata hikima. Me kake tunani idan aka tsokane ta? Ina son ‘yan uwa ku karanta rigakafin matsalolin aure. Na yi bayani tsiwa akan waɗannan abubuwa. Me mutum yake tunani game da wannan? Don haka mutum ya sani, idan ya kuskura ya mallaka wa ɗan shi waya, ya yi biris, to komai zai iya faruwa. Komai zai iya faruwa. Allah ka tsare mu ya Allah. Sannan na biyu, dukkanin mai san tarbiyya ya kula da waɗannan abubuwa shine me na gaba kai na uku shine tabarruj. Tabarruj, menene tabarruj? Wato fito da kwalliya ga mata kenan. Fito da tsiraici, saka kayan da shari'ar musulunci ta hana a saka a fita. Mu kiyaye bayyana tsiraici ga mace, mu kiyaye yan uwa. Bayyana tsiraici ga mace, mu kiyaye. Fitina ce, doguwar fitina. A karan kanta fitina ne, a kan iyayenta fitina ne, a kan ‘yan uwanta na gida fitina ne, a kan ƙawayenta fitina ne, a kan mazan waje fitina ne, a kan al'umma, a kan society fitina ne. Wallahi Allah ya hana wannan saboda waɗannan fitintunu. Bayyana tsiraici ‘yan uwa, mace ta fito da jikinta. Last week na ga wata mata ta shirya za ta fita wai biki. Kayan da ta saka, ɗinkin da ta saka, duka hannayenta dantsanta irin ɗinki ne wanda irin dama gurin ba a ɗinki shi a buɗe. Ta saka labin mayafi kamar net wanda ba abin da zai hana komai a gani. Subhana rabbi. Haka za ta fita ta je mazan waje su gama ganinta, mazan biki su gama ganinta. Shine abin da Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa kasiyatun, suna sanye da kaya, ariyatun, tsirara suke. Wato kayan ba kaya ne da shari'a ta recommend ba, saboda haka a gurin shari'a tsirara mutum ya fita. To wannan fitinar ta bayyana jikinta, ita karan kanta tana cikin fitina, tana cikin la'antaka, ana tsine mata, sannan kuma ta cutar da maza da za su ganta. Da haka Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa mumilatun, waɗanda suka karkace game da bin Allah, ma'ilatun, masu karkatarwa, wato waɗanda suke karkatar da maza akan su karkatu su kalle su su yi fasikanci na ido ko na me da su, su ma su sa su su karkace su ƙi bin Allah. Da haka tabarruj kowane iri ne ‘yan uwa, mu hana ‘ya'yanmu, mu hana mata, Mu hana wanda muke iko da shi. Mu karanta a shari'ar Allah me tsarin fitar mace. Tsari in dai mutum shi musulmi ne, ba su ya ce wai shi dan wani abu bane, ko ka ce wai dan izala ko dan wacece ko mecece, oho. Kawai in dai mutum musulmi ne, to abin da aka wajabta wa matarsa ko ‘yarsa musulma shine ta sa kayan sutura musulunci. Da haka idan mutum yana so ya sani, ya koma ga littattafai, ya koma ga ayoyin Allah, ya tambayi masana akan cewa su faɗa masa menene wai siffar da ya kamata mace ta fita. Haka kuma dole wannan tabarruj ɗin bayyana tsiraici sai iyaye sun kiyaye a cikin gidaje. Uwa ta kiyaye, tana da limit, ma'ana akwai iyakar da shari'a ta mata yadda za ta dinga zama hatta a cikin gidanta tsakaninta da 'ya'yanta. Ba ta mata kuma iyaka tsakaninta da mijinta ba. Da mijinta ko yaya ta zauna, amma in ta fito cikin gida akwai iyakar da shari'a ta mata, ko cikin 'ya'yanta ne, ko cikin 'ya'yanta. Haka su ma 'ya'yan gida mata su sani cewar akwai iyaka a tsakaninsu da 'yan uwansu. In kwa ba haka ba, abin da ba a so zai dinga faruwa. Sannan idan baƙi suka shigo ma akwai iyakar da shari'a ta bayar. Daki-daki, ai shine tsari na shari'ar mu, inda mutum zai zauna ya dinga lura da shari'ar nan, ai ta ishe, ai ta isa ta burge kowace irin zuciya, sai dai zuciyar da ba ta da hankali. Saboda haka wajibi ne tabarruj, duk mai son gyara ya gyara gidan shi, ya gyara yadda iyalan shi suke zaune a gida, kuma sannan ya gyara yadda iyalan shi suke fita. Babu magana cewar wai a sa mace doka cewar in za ki fita, a'a, tsayawa za a yi tsayin daka akan cewar wallahi sai ta saka. Kuma wallahi a sa mata dokar da idan bata saka ba wallahi sai ta faɗa. Wannan shine wajibi akan me? Akan masu kiwo. Mahaifiya ma ta taimaki mai gidanta, ta taimaki karan kanta saboda ta ma mai kiwo ce. Ta tsaya tsayin daka akan 'ya'yanta, wallahi sai an yi kaza saboda ni ba umarni na bane. Wallahi ba zai yiwu ba ma, hauka hauka in dai akan abin Allah ne, hauka hauka mutum zai yi. 'Ya'ya ma su dinga cewa ko mutum mahaukaci ne, su faɗa. In Allah ya shirya da su za su gane cewar su ma za su zo su yi irin wannan haukan. Saboda kun san yanzu kamar misali abinda muka wayi gari da shi yanzu 'yan uwa, yanzu kamar fitina da take shigo mana cikin rayuwa, duk waɗannan abubuwan za su taimaka wa mutum akan fitinar ta zo masa. Amma idan mutum ya nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala, ya nemi taimakon Allah akan Allah ya tserar da shi, ya tserar da abin da yake kiwo, wallahi al'azima Allah zai amsa. Amma ba wai kawai mutum ya addu'a ba, ya tashi ya aiki haikan da gaɓoɓinsa akan Allah subhanahu wata'ala ya tsirar da shi. Yanzu kamar misali wannan abubuwan da ake so aka ma'ana ake so a shigo da shi cikin ƙasa, LGBTQ. Yanzu kamar misali, me muke tunanin tasirin da zai yi a cikin al'umma? Me muke tunani? To, kana da ikon hanawa? Ina da ikon hanawa? Muna da ikon hanawa? Ba mu da ikon hanawa. Ba mu da ikon hanawa. Amma fa, menene kiwon da aka baka? Kai iya gonarka sai ka kare ta kada wannan fitinar ta zo maka. Daga cikin abin da za ka kare ta shine abin da na faɗa ɗin nan. Yanzu muna tunani idan hukuma ta yadda cewar ta amince, hukuma dai ita ce kama kowa ke jin tsoro, in ta yanke hukunci ya zama cewar hukunci ya zauna. Idan ba ta yanke hukunci ba, idan ta ce abu baya daga cikin laifi, to kowa ba zai ji tsoron yi ba, zai yi. Idan ya zama na cewar hukuma ta amince mace za ta iya auren mace, Namiji zai iya auren namiji a hukumance. To me muke tunanin zai faru ga 'ya'yan da ba a yi musu tarbiyya ba? Me muke tunanin zai faru ga 'ya'yan da aka bar su aka shayar da su kallon fina-finai a cikin ɗakunansu na TV? Eh? Me muke tunani ga 'ya'yan da ba a yi wa tarbiyya ba, 'ya'yan da kullum waya take hannunsu, ba inda ba su sani ba, ba abin da ba su sani ba? Me muke tunani ga 'ya'yan da aka bar su suke fita da tsiraici, suke zama a gida da tsiraici, suke kallon iyayensu su ma suke yin haka? Me muke tunani? Dama me baya faruwa a cikin gida? Me baya faruwa a waje? To kuma yanzu har hukuma idan ta zo, subhanallah, ya zama cewar ta yi signing a yi auren jinsi a tsakanin mutane. To me muke tunanin zai faru ga 'ya'yan da ake tunanin cewar 'ya'ya ne na gida? Wanda waɗanda suka fitsare, a ma'ana fuskokinsu suka fita, suka fitsare kafafuwansu suka yi suna, wannan daban ne. To 'ya'yan kuma na cikin gida waɗanda aka yi musu wannan tarbiyyar, ya muke tunani da su? Kullum aikinsu menene? Kullum aikinsu hanyar da za ta bunƙasa sha'awar da Allah subhanahu wata'ala ya halicce su da ita. Kallon TV, kallon fina-finai, abin da yake kenan. Harka da waya ba ta hanyar alkhairi ba, abin da yake kenan. Akwai hanyoyi da za a amfani waya. Akwai hanyoyi, kamar masana suke magana cewar 90% na waya alkhairi ne ga musulmi, 90% alkhairi ne ga musulmi, 10% shine sharrin. Kuma unfortunately musulmin 10% ɗin suka rufe akan shi, suka bar 90% na fa'ida. Yanzu da waya, yanzu duba ta wayoyinku kuke sauraron waɗannan abubuwan. Ai alkhairin ku ya isa. Waya za ta zame maka mai makaranta, waya za ta zame maka alkhairi daban, hanyar samun lada daban-daban. Amma fa sai an nusar da mutum akan ya zai yi amfani da ita. Idan yana ƙasan ikon mutum, ya tirsasa shi akan cewar ya zai aiki da ita. To me muke tunani yanzu? Kamar misali wannan abubuwan idan yanzu aka tabbatar, me muke tunani? Muta tunani me za mu faɗa wa Allah? Yanzu kamar misali condition ɗin nan da ake ciki, kowanne musulmi a ko'ina yana fama da matsalolinsa tari, dukkan ƙasashen musulmi. To sai aka zo kuma, me ya ja mana wannan? Saɓon Allah subhanahu wataala. Sai aka zo kuma aka aiwatar da wani ƙatotan laifi, aka ce an yadda kowa ya yi. Ba kuma mai umarni sai wanda ya halitta. Kuma mun san ba wanda ya halitta sai wanda yake sama, Allah kenan subhanahu wataala, mahaliccin kowa da komai. Amma an yi masa shigogo. To ba wannan maganar muke ba, mu maganar yanzu za mu fitar da kanmu. Me muke tunani idan muka wayi gari muka ga cewa tun muna jin labarin a ƙasashen waje, muka ji labarin a garinmu, a local government ɗinmu, a unguwa, muka ji cewar ai wance ta auri wance, ko wane ya auri wane? Me muke tunani? Ta yaya za mu hana 'ya'yanmu a lokacin, bayan mun riga mun hora su da abubuwan da Allah subhanahu ta'ala ya haramta? Wannan abin tsoro ne. Da haka kawai yaya za mu ƙwaci kanmu? Ba mu da iko da hukuma, ba mu da iko da hukuma. Hukuma mu batta da wa? Mu batta da wanda ya ƙagi duniya, ya ƙagi sammai, ya ƙagi ƙasa, ya halicce mu saboda mu bauta masa. Wallahi la'azima Allah ba zai bari ba. Mu zuba ido mu gani. Abin tsoron shine ɗaya, me zai kasance? Me ya sakamako? Menene natijar? Me outcome? Kawai abin tsoron shine. Amma wallahi duk mutumin da ya taɓa abin Allah, ka zuba masa ido, Allah ba zai bar shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta liwaɗi, ya haramta maɗigo. Ɗabi'u ne munana, faɗarsu ma sai mutum ya yi da gaske zai iya faɗarsu. Wallahi mutanen Annabi Lutu Allah yake ce musu, su kaɗai suka fara ƙirƙiro da wannan abu. Ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, ba wani ɗan adam da ya taɓa irin wannan fitina.
Yanzu kuma a ce wannan abin da Allah baya so, baya so, muni na gaske. Dubu fa irin hukuncin da Allah ya yi wa mutum ba. Hukunci ne mai tsafi. To amma ita za a ce yanzu ta zama me? Ta zama halal by me? Magana ta mutum, mutum ɗin ne, mutum ɗin da yake ciwo, mutum ɗin da yake bacci, mutum ɗin da mabuƙaci, yanzu numfashinsa yana season zai zama abin tausayi. Mutum ɗin ne. Bai magana ta mutum da umarni na mutum a ce an mai da ita halal. A ce mace ta auri mace, ta ina za su iya depending kansu? Waye shugaban? Wallahi wani yaro jiya ne mamaki yake faɗa min wannan magana. Ne ma ba sai yana da hankali ba. Ya zo ce mutum menene wannan? Ya ji labari me wannan? Ya ce to idan ya zama da na yi mama ba sai yana da hankali ba. Ya ce to idan mace, na ce alhamdulillahi da Allah ya taimake ka ka gane. Ya ce ta ina za su iya dependent ɗin kansu, mace da mace, rauni da rauni. Ya ce idan kuma aka haɗa maza da maza, maza da maza, ƙarfi da ƙarfi kenan. Ji wani da Allah. Ba su san cewar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba, Allah sarki gata ne da wani fashion. A haɗa ƙarfi da wanda bai kai shi ƙarfi, kowa da aikin shi. Wannan an halicce ta mai rauni, abin da yasa aka halicce ta mai rauni wani abu ake so ta zama, wani abu ake so ta yi. Wannan an halicce shi mai ƙarfi, abin da yasa aka halicce shi mai ƙarfi wani abu ake so a yi da shi, wani abu ake so ya yi. Fashion ne fa. Dan hauka da ƙwaya da taɗi da rashin rabo da jawo wa kai fitina. Me wannan ma? Ba ma daɗin ma, ba ka son ma ka faɗe shi. To wallahi mu zira ido. Ai mu musulmai ne, muna da labarin kafin haihuwar Annabi alaihi salatu wasallam, a shekara aka haife shi amul fil. Me ya faru? Akwai Abraha, shi sarkin Yaman ne. A lokacin Yaman tana ƙarƙashin Habasha, tana ƙarƙashin mulkin Habasha. Saboda haka da ya duba ya ga Larabawa suna tafiya suna takanas daga guri-guri duk shekara su tafi me? Su tafi aikin hajji. Su tafi ina? Su tafi Ka'aba. Duk shekara dama haka abin yake. To an lalata shi ne, an shirkanta shi, shine da Annabi alaihi salatu wasallam ya zo sai ya tauhidanta shi. To da haka wannan da yake gani sai shi ma sai ya ka'abarsa a garinsa. Da ya ka'abarsa a garinsa don ya jawo hankalin Larabawa su dinga zuwa, maimakon Larabawan wasu ƙasashe na ina nan Yaman nawa ne da za su taho nan ƙasar Makka, to su dinga tafiya can. Saboda zuwa ƙasa tana ƙara wa ƙasa daraja, kuma sannan ga Ƙuraishawa su ne a hannunsu wannan alkhairin yake. Ya nemi musu wannan kishin, saboda haka sai ya ka'abarsa da kansa. Dan a ji shi ma a dinga bauta, ya zaton ka'abar wasa ce, ya zaton gidan mutum ne, ya zaton ɗakin mutum ne. Ina so ku fahimci wannan tarihi. Saboda haka Abraha da ɗaya daga cikin Ƙuraishawa ya ji wannan, sai ya ji har garin da Abraha yi wannan Ka'aba. Saboda haka ya shiga, sai ya yi bayan gida ya ɓata ta kata-kata da najasa. Dama wuri ne mai tsarki ake expecting ko, to ya ɓata shi. Saboda yana kishin dan me zai yi wa Ka'aba kishiya. Da haka me zai faru? Abraha da ya gani ya fusata, ya ji haushi. Saboda haka sai ya azama akan cewa sai ya zo ya rushe Ka'aba. Wannan shine dalili. To ku duba ku ga shi yana da ma dalili. Amma arnan yanzu da suke so su rushe umarnin Allah, su assasa abin da Allah baya so a ban ƙasa su yi, su ko me hujjarsu? Shi kun ga yana da ma dalili. Kamar za a ce a tarihin, a labarin kuskure saba masa aka yi, duk da cewar shi ba musulmi ba ne a lokacin, yana kan addinin Annabi Isa, saboda 'yan ƙasa suna kan addinin Annabi Isa. Saboda haka Abraha ya ce ya shiri ya taho, kuma Allah ya bashi nasara wato a hanyar nan, saboda an masa talala, dukkanin wanda za su zanye masa mushkila a hanya ya murƙushe su, ya ma sarrafa wasu daga cikin saboda su masa hanya, ma'ana su nuna masa hanya ya zo Makka. Da ya taho da rundunarsa har suka zo wani gari da ake kira Mugammas. Don haka irin zalunci irin na mutanen da, kafin ma shiga Makka sai tura rundunarsa su kwato duka raƙuman mutanen Makka, su kwato raƙuman mutanen Makka. Zalunci irin na mutanen na kafiran da, irin na mutanen yanzu kenan, ko ma na mutanen yanzu ya fi nasu. Wannan kwace-kwacen duka jahiliya ce ai take dawo mana, jahiliya ce. Saboda haka aka je aka kwato raƙuma daga ciki har da na Abdulmuttalib. Abdulmuttalib kakan Annabi alaihi salatu wassalam, har da nashi raƙuman shi guda 200. To abinda nake so mu fahimta a nan shine, Abraha ya taho ya rushe Ka'aba. Abinda nake so na faɗa cewar mu bar ba wanda ba yanda muka iya da hukuma, Allah ne zai iya da ita, wallahi alazim. Lokacin da Abraha ya ƙwace waɗannan ya shigo Makka, Abdulmuttalib sai je wurin shi, saboda su ne jagorori, suna daga cikin manya-manya dattawa waɗanda suke kula da Ka'aba. Su Qurayshawa ne, manyan ƙabila ne, ƙabilar Annabi alaihi salatu wasallam. Su ne on top a girman ƙabila. Don haka da Abdulmuttalib ya je wurinsa, Abdulmuttalib kuma aka ce mutum ne irin mai haiba, irin mai kwarjini. Sai Abraha irin ya ga kwarjininsa sosai. To Abdulmuttalib abin da ya fito daga bakin shi, abin da ya ce ba shi raƙumin shi. To yana cewa ya ba shi raƙumin shi, sai Abraha kawai jikinsa ya sanyi, sai ga Abdulmuttalib ya zai haka. Mutumin da aka zo, mutanen da aka zo rushe gurin da yake ɗaukaka ku, gurin ibadar ku, ba kai magana akan cewa dan me aka zo ba. Shi na ma Abraha ya ce ba yaƙi ya zo ba, ya aika musu ba yaƙi ba, shi kawai ɗakin zai rushe tunda aka je aka ɓata mishi ɗakin shi. Saboda haka da ya ga ya ce da Abdulmuttalib, dan me irin kamar ba za ka yi magana akan za a zo a rushe muku wajen ibada kawai akan kawai ta raƙumanka kake ba? Yayi mamaki, ta raƙumanka kawai kake, ba ta wajen ibadar ku ba? Amsar da Abdulmuttalib ya bashi shine yanzu nake so, shine point ɗin da nake so na zo kai. Abdulmuttalib ya ce raƙuma nawa ne, don haka ya zo karɓa. Ya ce ɗaki ku akwai mai shi, shi zai kare shi. Kun fahimta? Ya ce raƙuma nawa ne, don haka ya zo karɓa abin shi. Amma ɗaki ya ce akwai mai shi, ba za su iya da Abraha ba, ba za su iya da shi ba. To me ya faru? Aya ta kanas fa Allah ya saukan mana a cikin Alƙur'ani akan Abraha. Allah yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. An yi abin nan kafin a haifa Annabi alaihi salatu wasalam. Kowa ya shaida ya gani. Allah ya nuna wa an Qurayshawa ƙudurarsa zahiran. Allah ya ce alam tara kaifa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Haka Allah ya tambayi Annabi alaihi salatu wasalam, yace shin baka ga yadda ubangijinka yayi wa ma'abota giwa ba? Aka sauko da me Allah daga ƙarshe musu, wa arsala alaihim tayran ababil, tayran ababil. Allah subhanahu wata'ala tsuntsaye ya aiko musu da shi, wato dodo dodo masu yawa, kawai ƙungiyar tsuntsaye Allah subhanahu wata'ala. Wato wani abun mamaki, kun ga su da ni da giwa suka zo. Giwar aka ce Abraha wata giwa da ya zo da ita ce yake kanta. Giwa ɗaya daga cikin wanda suka zo da ita sunanta Mahmud. Girmanta ba a taɓa ganin giwa irinta ba. Mun san dai a namomin abubuwa, a namomin daji ba mai girman giwa. To ita giwar ma ba wai ba a taɓa ganin mai girmanta ba. To kun ga sai Allah ya mai, sai aka yi opposite, sai aka kawo ɗan ƙanƙani tsuntsu kuma fa, dubi tsuntsu fa. Saboda Allah ya nuna cewar shine qadir, shine qadir, shine muqtadir, shine qahir fawqa ibadi. Idan bawa yana son zaman lafiya, mazan maza ya saukar da kansa ga mahaliccinsa.
In yana son tashin hankalin da ba shi da suna, yewa mahaliccinsa girman kai. Don haka tayran ababil kawai ƙungiyar tsuntsu kun zo da su sun zo da giwaye jibga jibga, sai aka kawo tayran ababil. Wato ba da giwa za a haɗa su ba, da tsuntsaye aka haɗa su fi faɗa. Sai kuma tsuntsayen subhanallah suka murƙushe su. Su wannan tsuntsayen tarmihim bi hijaratin min sijil, su suke jifan Abraha, suke jifan giwayen shi bi hijaratin min sijil, daga duwatsu na wuta. Bayan da suka gama jifan su sai suka zama ka asfin ma'akul, kamar karmami da aka cinye, wato kamar tuka, kamar karmami da aka cinye. Wane mutum? Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu wurin ganin girmanka da jin tsoron saba maka ya rabbal arshil azim. Allah ka taimake mu. Allah ba abun wasa ba ne yan uwa, wannan a duniya ne fa. Sai suka zama labari. Gashi yanzu shekara nawa yanzu ake yanzu ana labarin su. Kuma har abada ga ayan nan, ga suran nan tana cikin Alkur'ani, kullum ana karanta ta ibadatan lillah. Wa'azi ne. Don haka hukuma idan ta ce za ta yi introducing ɗin ta yi sign akan LGBTQ, bismillah, bismillah. To mu kuma me ya kamata mu? Sai mu koma wurin mahaliccinmu, mu kulla dukkanin ƙofofin da zai shigo mana gida. Idan a da mun buɗe wa yaran mu kallo, sun kalli abin da suka kalla, mun ba su me, mun sadaukar musu da waya, sun kalli abin da suka kalla, sun fita tsirara, iyalai sun fita tsirara. To yanzu mu kulle, mu tubar wa Allah, wallahi Allah zai gyara. In ko ba haka ba Allah ya tsare, wallahi al'azim mutum zai ga abin mamaki a gidan shi. Saboda ba mu da wani magani, hukuma mu batta dawa ubangijin Abraha wanda ya masa. Mu kuma mu kulle duka ƙofofin da wannan fitinar za ta zo mana. Idan muka kulle, Allah subhanahu wata'ala ya ga da gaske muke, Allah zai taimake mu. Saboda subhanallah, idan ƙarshen duniya ya zo, kawai mutum zai ta ganin abubuwa ne kamar ya kunna TV, kawai za su yi ta zubowa, bai sai hana su zubowa ba, kawai za su yi ta tahowa. Sai dai mu roƙi Allah afiya. Allahumma inna na'udhu bika min alfitan ma zahara minha wa ma batan. Mun shiga cikin wani lokaci ne kawai kowa sai dai yayi yanda zai ya kare imaninsa. In ba haka ba, ana cikin wannan badakala kuma mai mutuwa za ta zo ta ɗauki mutum. To me za a fasa? Lokaci yana yi an tafi. In mutum ya je lahira, lahira tasa ce, lahira gidan shi ne, garinsu ne lahira. Lahira tana zama gari ga wanda ya daure ya ba Allah subhanahu ta'ala a duniya. Wallahi in ba haka ba, mutum zai zama bako. ‘Yan uwa, insha Allah, akan wannan fitina da ta zo mana, in Allah ya so ya yarda, zan ci gaba da irin kamar akwai abubuwa daban-daban da zan dinga faɗa game da abin da za mu dinga kiyaye yaranmu. Insha Allah wani sati za mu tashi akan wannan tabarruj ɗin, in Allah ya yarda mu ga illarsa, illar tsiraici, illar bayyana tsiraici ga al'umma, illar bayyana tsiraici a gida, illar bayyana tsiraici subhanallahi a society. Wannan shine abin da Allah subhanahu ta'ala yake gudar mana, ya hana mu. ‘Yan uwa, ina yi mana fatan alkhairi, kuma ina yi wa ‘yan uwa albishir cewa already dama muna da makaranta, wadda ita makarantar mun buɗe ta ne saboda mu tarbiyyantar. Muna fatan Allah ya taimake mu a raini yara su tashi musulmai, muminai, amintattu, kuma su samu su ci boko wanda za a fitar da sharri a cikinsa ya zama sai alkhairi. Kamar yadda nake faɗa, boko ayoyin Allah ne subhanahu ta'ala, sciences gaba ɗaya idan mutum ya duba subhanallahi ayoyi ne na Allah wanda zai ƙara mutum ganin girman Allah da san Allah da bin Allah da kuma bauta masa shi kaɗai. Da haka makaranta a matsayin boko take, amma kuma boko da tarbiyyar musulunci.
Shi kuma tarbiyyar musulunci, mutum ba zai taɓa tarbiyyantuwa da tarbiyyar musulunci ba sai ya san Allah subhanahu wata'ala, ya kaɗaita shi, sai ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san shari'ar da ya kawo kuma ya bi. Saboda haka ilimi ne dogo za a koyar da yara. Shi kuma wancan ɓangaren boko za a koyar da su ne ilimin da za su samu sana'a mai kyau, wato su zama sun samu sana'a mai kyau kuma suna yi wa addini hidima da ilimin addinin da suka samu. Wato ya zama da cewar suna cikin alkhairai daban-daban duk inda suka juya. Don haka makarantar muna ɗaukan ɗan shekara 3 ne, ba ma ɗaukan sama da ɗan shekara 3. Dududinta last year muka fara, yanzu shine first set ɗinmu. To wannan set ɗin na farko ba za mu haɗa wani da su ba, za su yi ta tafiya ne. Muna fatan makarantar nan har university da izinin wanda ya ƙagi duniya. Tun daga pre-nursery ɗinnan, kindergarten 1, har izuwa university, insha Allah. Allah zai ba mu yawan rai da iko da alkhairi da kariya wanda abin zai tafi a haka. Yaran za a raine su tun daga shekara 3 har su fara gemu, insha Allah. Su zama mutane. Kenan a samu doctor, ustaz, a sami engineer, ustaz, a samu pilot, ustaz. Duk inda suke masu gadi ne ga musulunci. Duk inda suke masu gadi ne a musulunci. Su a karan kansu sun san Allah kuma suna ƙoƙarin wani ma ya sani. Matansu da mazajensu. To wannan shine makarantar, sunanta Alfawa'id, ma'ana Alfawa'id Larabci ne. Alfawa'id benefits kenan. Wato amfanunnuka ba ɗaya ba, ba biyu ba, Allah ne san adadin su. Alfawa'id Comprehensive Academy tana nan a garin Kano a Nigeria, a Dala Local Government, Tudun Yola Gate 4. A nan makarantar take. Don haka na yi muku wannan albishi ne masu bibiyar shirin nan, masu bibiyar shirye-shiryenmu, kuma musamman wannan shirin namu na Ina Mai Son Gyara. Don haka wanda yake da ɗaɗan shekara 3 ko ‘ya'yan shekara 3 zai iya kawo su wannan wuri. Ba boarding school ba ce, dai ce za a zo a ɗauki yaro. Muna fara karatu tun daga 7:30 zuwa 4 o'clock. Yini suke yi. To saboda haka for now dai haka muke yi. Next kuma in suka fara girma za mu ɗan ƙara lokaci. Saboda haka ba boarding ba ce. Muna fatan idan Allah ya hore mana, maybe za mu iya mai da ita boarding school saboda na nesa su dinga samun amfani da ita. Da haka subhanallah, duk wanda yake son wannan kuma zai iya kawo yaron shi yana kusa, to muna yi masa fatan alkhairin ya shirya, amma tarbiyya zami. Shi ya haifa, mu kuma a matsayin mu ma mun haifa ne, ‘ya'yanku ne, ‘ya'yanmu ne. Don haka za mu yanda za mu da su sarrafa su, amma akan alkhairi. Ba za mu iya cutar da su ba, muna son su fiye da ma yadda kuke son su. Haka duk mutumin da yake so zai iya nema, insha Allahu ranar Monday za a fara sai da sabon forms ga sababbin ɗalibai insha Allah. Kuma muna da namba da muke so mu ɗauka saboda muna son abin ya tafi a tsari. Idan kuma ka yi nesa, kana da ɗan uwa na kusa wanda yake da yara masu wannan shekarun, za ka iya sanar da su, za ki iya sanar da su, za mu iya sanar da su gaba ɗaya saboda mu amfana. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.